نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 19 ga watan 8 1446, 19 kai ga watan 8 1446, 18 ga watan 2 2025. Yau za mu tashi darasi na 74 kuma farkon Kitabu Siyam. Kitabu Siyam shine littafi na 18. Wannan littafi yana da babuka guda 22. Imam Malik ya ƙaddamar da bayani akan ganin wata, sannan kuma ya ci gaba da bayani akan hukunce-hukunce da suka shafi azumi. To kun san mu da muke karanta almazhabul maliki, mafi yawa dama littattafai 11 muke karantawa a wannan ƙasa tamu akan mazhaban malikiya. Na farko muna karanta ƙawa'idi, shine farko ake fara sa mana. In muka yi ƙawa'idi sai mu yi muktasar akhdari wanda muke kira lahalari. Daga nan sai mu matanal ashmawi ko daga nan sai mu Ibn Ashir, sai mu yi misbahu, sai mu yaqulu Qurtubi dari almurtaji masubatal ghaffari, sannan sai kuma mu yi Iziya, sai mu yi misbahu, sai mu yi risala, sai askari, sai aqrabu, sai ashalul masalik, sai Mukhtasarul Khalil, sai Muwaɗɗa Malik. Waɗannan su ne kamar littafi 12. Ko akwai wani da na tsallake wanda dai aka fi karantawa a mazhaban malikiya? Akwai wanda ban faɗa ba? Na faɗi Ibn Ashir, na faɗi Misbahu. Wanne ne ban faɗa ba na fiƙihu da ake karanta na malikiya? Wanne ne Ibn Rushdi? A shi ba shine Misbahu da ba Ibn Rushd daban ko? Eh, Ibn Rushd shine na tsallake. To sai wanne? Na faɗi risala, na faɗi muktasar, na faɗi askari, na faɗi aqrabul masalik, na faɗi ashalul masalik. Mudawwana ai ƙarshe kenan. Ina nufin wanda ake karantawa a zaure. Ana karanta mudawwana a zaure? Ai shine. Sai wanne? Ku ƙara tunanuwa. Na faɗi ziya. Wanda ban faɗa ba nake so wani ya tunano, kar ku maimaita wanda na faɗa. Samar dani sharhi ne. Muna nufin matani. Kar ku faɗi sharhohi, matani kawai zalla. Ha? Fiqhul malikiya ba hadisi ba kai tsaye. Fiqhul malikiya su ne dai waɗannan dai mashahurai dai ko wanda aka fi karantawa dangane ga almazhabul maliki. Ku ga abin mamaki, al'imam Malik a Madina aka yi shi. Gaba ɗaya rayuwarsa shekara 80 da ‘yan kai ya ƙare su ne a Madina. Amma kuma yanzu a Madina babu almazhabul maliki. Almazhabul maliki dama yana da makarantu guda huɗu. Makaranta ta farko shine makarantar Madina. Makaranta ta biyu shine makarantar Iraki. Makaranta ta uku shine makarantar Masar. Makaranta ta huɗu shine makarantar Andalus. Andalus shine Al-Maghrib. Wasu kan hada Al-Andalus da Al-Maghrib, su sun hada da Qairawan da Andalus da Morocco da Algeria da Libya da Mauritania. Duka waɗannan yanki gaba ɗaya ana ɗaukansu a matsayin a makarantar Wato Magarib. Waɗannan su ne madaris ko manyan makarantun Imam Malik. To Imam Malik ya yi karatu a wajen tabi'ai 400,000, malamansa 400,000, kuma an ce shida ne kaɗai ba a Madina suke ba, amma duk 400,000 nan, su kuma 400,000 nan tabi'ai sun yi karatu a wajen sahabbai 1000. Kuma sahabbai dama an san malamin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Min dimnihim fuqaha us-sab'a. Da Imam Malik ya tattara ilimin su gaba ɗaya shi kaɗai. Saboda haka sai ya zama ilimin Madina da malaman Madina da tabi'an Madina duk ya tattara a ƙarƙashin Imam Malik. To shi yasa har ma yana da wata ƙa'ida ta amalu ahlil Madina. Shi yasa al-mazhabul maliki yake da tasiri kuma yake da yawa. Sannan sauran mazhabobin nan guda huɗu duk suna da alaka da al-mazhabul maliki. Misali, Abu Hanifa ya ruwaito hadisi an ce 16 daga Imam Malik, ko 13 ko 16. Kun ga yana da alaka da Malik. Almajirinsa Muhammadu abin nan Shaibani, shi yana ma da ruwaya ta Muwadda bin Hassan Ash-Shaibani, yana ma da muwaddarsa. To kaga a kenan mazhab Abu Hanifa tana da alaka da mazhabul Maliki. Sannan kuma al-Imam Shafi'i shi kuma yayi karatu a wajen Imam Malik. Imam Ahmad bin Hanbal kuma yayi karatu, shi almajirin almajirin Maliku ne. Kuma shi ma a cikin waɗanda suka rawaito Muwadda wajen mutum 18 ya ruwaito Muwadda daga gare su, kuma duk ya saka ta a cikin littafinsa na Musnad. Da kun ga mazhabobin nan guda huɗu duk suna da alaƙa da almazhabul maliki. Sannan su mazahib wasila ne zuwa ga fahimtar hadisai da fahimtar ayoyin Alƙur'ani. Su kamar suna buɗe maka ƙofan ya za ka yi mu'amala da aya, ya za ka yi mu'amala da hadisi. Sai suka samu wasu ƙa'idodi da in ka bi su za ka fahimci aya da kyau, za ka fahimci hadisi da kyau, kuma kai istinbaɗin hukunci. Shi yasa aya ba mazhaba kowa ba ce, kawai magana Allah ce. Hadisi ba mazhaba kowa ba ne, maganar manzo Allah ne. To daga aya ɗin maganar Allah da hadisi magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga nan ake tsamu ko hukunci. Fahimtar da kai ma aya da fahimtar da kai wa hadisi, to daga nan ake tsamu ko hukunci. To wannan fahimtar da kai wa aya ko fahimtar da kai wa hadisi, to shine ake kira mazhaba. Shi yasa mazhab za ku ga a Larabci ai daga zahaba ne, ya zahabu zahaban wa zihaban. Mazhab yana ɗaukar ma'ana uku: ko dai ya zama ismu masdar ne, ko kuma ismu makan, ko ismu zaman. Ana cewa zahaba mazhabuhu, ko zahaba mazhabuhu, ai zahaba zahabuhu, yayi tafiya irin tasa. In kai kwaikwayi mutum, hai'arsa da kamarsa da masdar ɗinsa. Kuma ana cewa haza mazhabu fulani, ai mazhabuhu, wannan mazhabuhu ne, ma'ana matafiyarsa ce, anan yake tafiya, ga hanyar tafiyarsa. Ko kamar ake cewa haza majalisu fulani ko maq'adu fulani, nan ne inda yake zama ko inda yake rayuwarsa. To shine mazhaba. Imam Malik shi dama da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da fatoyin sahabbai da fatoyin tabi'ai yake fara kawowa. Daga nan kuma sai ya faɗi haza ahabbu ilayya ma samitu, haza kaza, sai kuma ya faɗi ra'ayinsa ko fahimtarsa ko kuma abin da ya zaɓa daga saɓanin malamai. Kitabu Siyam, littafin azumi. Mun ce wannan babi, wannan littafi shine na 18 a jerin littattafai. Yanzu mun yi littafi 17 a baya, wannan shine na 18. Kuma mun yi fatawoyi da hadisai guda 628. Yanzu za mu tashi na 629. Sannan kuma wannan babi yana kunshe da, ko kuma wannan littafi yana kunshe da babuka guda 22. Babun farko, babu ma ja fi ru'yatil hilali lissaumi wal fitri fi Ramadana. Babun da ya zo cikin ganin jaririn wata domin ɗaukan azumi da kuma saukewa, shan ruwa kenan a watan Ramadana. Kenan ana gina azumi akan abu biyu: ɗaya aslu, ɗaya badalu. Ganin wata, in ba a gan shi ba 29 ba, sai a cike Sha'abana 30, shikenan, dan san ba wata baya 31. Haka nan an yi azumi 29, sai a duba watan Shawwal, in ba a gan shi ba sai a cike azumi 30. Kaga daga nan an gama azumi kenan. Ko ganin wata a 29 ko kuma cike Sha'abana 30 da cike Ramadana 30 in ba a ga watan ɗauka ba. Kenan an gina ganin wata akan, an gina azumi akan ganin wata, an gina saukewa ma akan ganin wata. To ganin watan nan yana da fuskoki guda huɗu. Akwai ganin kai kanka ka gani, Misali, sai ka ga wata, kai ka tabbatar wata ne ka gan shi, sai ka ba da labari ba a yadda ba, to ya za ka yi? Za ka dogara da ganinka kai azumi, ko tun da ka faɗa kowa ce kai rabu da shi, kai kuma ka gani? To za ka yi ɗauka ko ba za ka ɗauka ba? Ka faɗa ba a yadda ba, kai kuma kana da yaƙini tabbas ka gani, ka faɗa ba a yadda ba, to kai ɗin da ka gani za ka yi azumi ko za ka ci abincinka tun da jama'a sun ce ba su yadda da ganinka ba? Mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu, idan mutum ɗayan ya ga wata ya je ya faɗa aka yadda, za a iya ɗaukan azumi saboda ganin mutum ɗaya, kamar yadda Abdullahi ɗan Umar ya ce, tara annasul hilala fara'aituhu fa akhbartu Rasulallah anni ra'aituhu fa samahu wa amara an-nasa bi siyami. Abdullahi dan Umar ya ce na ga wata, sai na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na ga wata, iya yadda da gani na, ya ɗau azumi kuma ya ce a ɗauka. Sannan na uku shine ganin mutum biyu. Idan an samu mutum biyu adalai su ma waɗanda suka cika sharaɗin adalci. Adali a ta'arifin malaman hadisi shine wanda yake da siffofi guda 10, shine adali. Na farko al-muslim, al-balig, al-aqil, as-salim min al-fiski wa min al-awsaf al-khasisati. Ya zama al-muslim ba kafiri ba, al-aqil ba mahaukaci ba, al-balig ba yaro ba, as-salim min al-fiski ba ɗan ƙwaya mai shan giya ko mai neman mata ko mai luwaɗi ko mai ludo ko mai karta ko mai caca, duk abin da aka haramta bai shahara yana yi ba. Sannan wa min al-awsafil khasisati, ko baya iskanci, ba mutumin banza ba ne, ba shi da ɗabi'un banzantaka haka a gan shi sakarai, ba shi da waɗannan. To shine guda biyar. Sannan ya zama ba mubtadi ba, albid'atul mufassiqa da mukaffira, baya aikata fasika, biɗa da ke mai da mutum fasiki ko biɗa da ke mai da mutum kafiri. Sannan ya zamo ba majahul ba, majahulul hal ko majahulul sifa. An gane ko? Yawa, ya zamo me ba mubtadi ba, ba majahul ba. Sannan ya zamo yana da dabt, yana da dabt. Dabt shine abin da ka faɗa haka yake. Kada ka zo ka dinga to dai ko dai shi ne ko ba shi ba ne, ina jin dai a'a. Dabt, kana da ƙwaƙwalwarka tana aiki yadda in ka faɗa a inda ka gan shi nan ko so 10 za a sake maka tambaya nan za ka faɗa. Ko an jiyo da tambayar ta gabas nan dai za ka koma. Ka zama kana da lafiyar ido. Kana da lafiyar ido kuma kai ka gani, idan ka ne ya gani. To da aka samu waɗannan sun cika, to sai a ce to wannan mutumin za a iya karɓar ruwayarsa su biyu. Sai ko akwai jama'a mustafida, shine mataki na huɗu a matakin gani. Jama'a mustafida shine a ce an gani a Ƙofar Wambai, an gani a Tudun Wada, an gani a kaza, ana ta faɗa an gani. To kaga ne ya zaka yi da mutanen da ba su haɗu a guri ɗaya ba kuma sun ce duk sun gani? Jama'a mustafida kenan, jama'a da yawa su gani wanda ba za a iya cewa duk sun yi ƙarya ba. Na farko ba gurin zaman su ɗaya ba, ba yankin su ɗaya ba, ba garin su ɗaya ba, kuma daban-daban a lokuta daban-daban duk suka je suka gaya sarki sun gani. To waɗannan za a iya amfani da su jama'a mustafida, ba ma su neman sai sun zama adalai dukansu. Waɗannan su ne matakai na huɗu. Na farko, mutum ya gani shi akan kansa ya ba da labari ba a yadda ba, ya zai yi da ganinsa? Na biyu, mutumin da ya gani shi kaɗai a duk gari, shi kaɗai ya gani, kuma ya je ya gaya wa sarki ko ya gaya wa kwamitin ganin wata, aka yadda da ganinsa. Na uku, mutum biyu adalai su gani. Na huɗu, mutane jama'a mustafida su gani. Duka wannan a lokacin da zai yi a ganin. In ka ce ka gani a daren 28 ko da bakwai, kaga an san ƙarya kake yi. Dama maganar ranar 29 ga wata shine ranar neman, shine ranar ganin, shine ranar binciken, shine ranar dubawar, shine ranar aje a gani. Sannan ya zama an yi amfani da ido. Wasu kan ce in an yi amfani da irin ala da take sa abu ya ƙara girma, kamar telescope ne ko microscope ne, wanne ne yake sa abu ya jawo shi? Telescope shine mai jawowa, microscope fa shi na ganin ƙanana ne ko? Telescope shine mai jawo na nesa a gan shi ko? To wasu kan yi amfani da shi a Saudiya, za a gan shi zungurere. Hukumar da ke ganin wata takan je kan dutse ta kafa shi don a ƙara zuƙo watan, har ma a hotonsa sai a ɗora a kan social media cewa ga ma shi, kai ma ka gani, an maka zooming ɗinsa. Zooming off ne, in ne ko out ne? Mai plus ɗin shine wanne?
Shine in to ka gani sai a kamar da shi ƙato don kowa ya gan shi. To saboda haka wannan a ganin wata kenan. To idan ba a ga wata ba a daren 29, duk ba wanda ya ga wata, to washe gari, ranar washe gari ita ake kira yawmu shakki, domin ta iya yiwa watan ya bayyana, ganinsa ne ba a yi ba, ta iya kuma bai bayyana ba, zai cika 30 ne. To wannan yawmu shakki za ka iya yin azumi da nufin in an ga wata ka yi ɗaya, in ba a ga wata ba ka yi nafila. Ai kaga ba a yin shakka, ba a gina azumi akan shakka. Dole in ba a ga wata ba, man sama yawmu shak faqad asa Abul Qasim, wanda ya azumin ranar shakka ya saba wa baban Alqasim. To sai kuma muka tashi ba ma azumin ranar 29, duk mun duba wata ba mu gani ba, sai muka tabbatar cewa wataƙila to Sha'abana zai cika 30 kenan, sai jibi za a yi azumi. Sai da muka tashi da rana, kowa ya ci mai karin kumallo da ƙwai da doya da dankalin Turawa da sauce na miya da ɗan kifi ko cinyar kaza, ya yi karin kumallo. Mai yi da ɗumame tuwansa na gajala da miya da abin nan ya yi, mai shan koko da ƙosai ya sha, mai shan kunu ya, kowa dai ya yi breakfast ɗinsa, an fito. Sai kuma aka ce ai an ga wata jiya, labarin ne bai iso da wuri ba. To ya za mu yi? Gashi mun riga kuma ba mu ɗauko azumi tun dare ba, ko ba a yin azumi sai an ɗauko shi da daddare. To ya za a yi? To shi ma malamai suka ce to abin da za a yi, kowa ya kame bakinsa saboda alfarmar wannan rana ta Ramadana. Bayan sallah sai a rama ɗaya, an yi kuskuren ɗaya kenan, kowa sai ya rama ɗaya. Amma ba za ka gama da cin abinci ba, sai ka tsaya haka, tunda dama Ramadana ne, saboda alfarmar Ramadana da ƙimarsa, kuma da kuskuren da aka yi ba a samu labarin gani ba sai da gari ya waye, to sai a riƙe baki a isa zuwa yamma. In ya so bayan sallah kowa ya san ya kuskure ƙwaya ɗaya, sai a rama wannan ƙwaya ɗaya. Wanda wannan shine ƙaulin da malamai suka fi rinjayawa. Akwai wanda suke ganin a'a, kawai daga nan ɗin kawai a niyyar wannan ɗayan kawai a ƙarasa shi haka, ba sai an sake wani ba. Amma dai ƙauli rajihi shine banda bai kwana da niyya ba, Annabi ya ce ba shi da azumi. To ka kai baka kwana da niyya ba, azumin nafila shine wanda zaka iya ƙirƙirar niyyarsa da safe in baka karya ba, shi ma sai in baka karya ba. Ka wayi gari kana neman abin kari, kaga har 11 ta yi baka samu abin kari ba, sai ka ce jama'a na yi niyya azumi. Shi ana iya ƙirƙirar niyyarsa da rana in baka ci komai ba, sai ka ƙarasa ka samu ladan azumin nafila. Amma shi na farilla dole sai ka yi niyyarsa kafin alfijir ya keto. Wanda bai kwana da niyya ba, balan yubayyita siyam fala, wanda bai kwana da niyya azumi ba, ba kai niyya tun dare cewa yau za ka yi azumi ba, to ba ka da wannan azumin wannan ranar da baka kwana da niyyarsa ba. Kun ga ashe shiga wata hanya biyu ce kaɗai, ba na uku. In ma ganin wata na Ramadana a daren 29, sai ya zama Ramadana kenan, Sha'abana ya yi 29, Ramadana ya fara gobe. In ba a ga wata ba gaba ɗaya, to sai a cike ɗaya jibi, ba ma sai an nemi gani ba, tunda an san wannan ya cika 30, ko ma an gan shi ko ba a gan shi ba, an san cewa babu wata mai 31, babu wata mai 28 a Musulunci. Daga mai 29 sai mai 30, babu 31, babu 28. Na Turawa ne ake samu mai 28 ko da mai 31. To mu sai dai ko 29 in ba a ga wata ba a cike ɗaya ya zama 30. Haka wajen saukewa ma, mun yi azumi 29, aka yi ta neman wata ba gan shi ba. Kamar shekarar da ta wuce haka muka yi ne, ko wancan shekarar ne sai da aka yi 30 ko? Wannan shekarar ta wuce ma 30 muka yi ko? 30 ne aka yi. Ina jin wajen shekara 2 ko 3 an yi 30 30, saboda ba a ga wata ba sai a cike ya zama 30. Wannan shine abin da ake amfani da shi, ganin wata. To kuma abin da yasa ake sa hukuma a tsakani, ita hukuma ai dama sanarwa take, kamar wasiɗa ce da sarkin musulmi da sauran sarakunanmu, ai su ba su suke ganin watan ba, sanarwa ake gaya musu an ga wata, su kuma sai su sanar mana an ga wata, shikenan. Kaga kai ka fita. Shi addinin ka dogara da nasi to ka fita.
In ma kuskure aka samu, in ma ganganci aka yi, kai ranar alkiyama Allah ba zai kama ka ba, domin ka bi abin da aka ce. Ko in kuskure aka yi, an gani aka ce ba gani ba, ko ba gani aka ce an gani ba, to alhakin mutanen duk yankin gaba ɗaya, ko sun kai miliyan 1000, yana kan wanda ya canza ganin ko rashin ganin, baya kan al'umma ko ɗaya. Amma in ka kafe sai ka gani kai da idonka, kuma Allah ya sa ranar kai ciwon ido, ko kuma aka yi hadari, ko aka yi ƙura, ko aka yi hazo, na'am, baka gani ba, ka tashi kana cin abinci, ka an tambaye ka mai hujja, ka ce baka gani ba. Ai ba kai kaɗai aka ce ba, dama ca aka yi ku gani, ku yi azumi dan ganin wata, saboda za ka iya gani ko maƙocinka ya gani. Ku yi azumi dan sauke, ku a sauke azumi dan ganin wata. So mu za mu taru mu gani, ko ɗaya daga cikinmu ya gani, ko biyu daga cikinmu da su gani, ko ku daga cikinmu su gani, ko kai ka gani, ko ni ya ganan ma, duk an yadda. In kai ka gani ka faɗa, in wani ya gani ya faɗa, ka yadda da faɗarsa, yadda da faɗarka. In ka ce to a yanzu duniya ce duk ma mutanen kirki, to kana ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya ce mutane sun halaka, to shi ma ya halaka. Man qala ahlakan nas fa huwa ahlakuhum ko ahlakahum. Ahlakuhum shi ya fi su halaka, ko ahlakahum shi ya halakar da su. To baka cewa ba mutumin kirki kwata-kwata. In ka ji mutum yana cewa ai yanzu duniya duk ba na kirki, to halakakke ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ka ce na kirkin kaɗan ne, amma akwai su tabbas. Don wani in ya maka wani abun, wallahi sai ka ɗauka a zamanin sahabbai ake. Wani ko in ya tafka maka wata tsiya, sai ka ɗauka a lokacin Fir'auna ake. Kowanne akwai. So ba a kora mutanen kirki a ce wai ba kirki kwata-kwata, ba a faɗan haka a musulunci. Kai dai ka ce kirkin ya ɗan yi ƙaranci saboda duniya an shagala wajen neman ta da yawa fiye da yadda ake da. Da kaɗan ake ɗan neman ta, in ta ɗan an samu wacce ta ɗan isa, sai kuma a tare a masallaci a ƙarasa da ibada. A gani yanzu ko ana ƙara shekaru, ana ƙara santa, ana ƙara kusanta kabari, ana ƙara neman kuɗi, ana ƙara son kuɗi. Dama an ce mutum zai tsufa da abu biyu: san duniya da ƙin mutuwa. Allah ya samu dace. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر رمضان. النبي عليه الصلاة والسلام يا أنبتي رمضان، فقال: لا تصوموا حتى تروا الهلال. Kada ku kuskura ku ɗau azumi har sai kun ga wata. Kaga bai ce in ka ga, sai ce in kuka ga. Kenan ganin ya dangana ga ko ni in gani ko kai ka gani. In ka gani ka gaya min, in na gani in gaya ma, shine musulunci. Wala tuftiru, haka kada ku yi buɗe baki, ma'ana ku sauke Ramadana, hatta tarauhu, har sai kun ga wata. Fa in gumma alaikum faqaduru la. Fa in gumma, idan watan ya wato zama ya ɓuya gare ku saboda har hadari ko hazo ko ƙura ko me, duk da abubuwa masu tare sama, ko hazo ko makamantansu wanda zai sa ba za a gani ba, to faqaduru lahu, ku ƙaddara shi. Ma'ana ku ƙaddara shi ne, wata ruwayan ta fassara ma'ana ku ƙaddara shi ne ku cika 30. Dan faqaduru lahu kalma ce akwai ijimali a ciki. Zai iya zama ku ƙaddara shi ya cika 30 ko ku ƙaddara shi 29. Kaga kalma ce mai ɗaukan ma'ana biyu. Za shi iya ɗaukan faqaduru lahu, ma'ana ku ƙaddara ya cika, sai ku ta yayi 29, sai ku tashi gobe. Ko kuma ku faqaduru lahu, ku ƙaddara shi 30, sai ku tashi gobe ba kwa azumi, in ya so jibi sai a ɗauka. To wannan ijmalin sai wata ruwaya ta zo ta fassara abin da ake nufi a nan gurin cewa shine wato fa akmilul iddata 30. Ita ma ruwayan tana gaba. Wannan ruwaya Imam Bukhari ma ya ruwaito ta mai lamba ta 1906. Wa haddathani an Malikin an Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ash-shahru 29. Kun ga wata ruwaya ta fassara wata kwana 20 yake yi da tara. Fala tasumu hatta tarau alhilala, kada ku ɗau azumi har sai kun ga jaririn wata. Wala tufdiru, kada ku sauke haka in kun gama azumi, hatta tarau, sai kun sake ganin jaririn wata. Fa in gumma alaikum faqaduru lahu, idan ya rufe muku to sai ku cika Ku kaddara shi. Za mu ji fassarar ku kaddara shin a ruwaya ta gaba. Ita ma naura Bukhari wato mai lamba ta 907. Wa haddathani an Malikin an Thawr bin Zaid ad-Dili an Abdullah bin Abbas anna rasul qala zakara Ramadana fa qala la tasumu hatta tarawul hilala. Kada ku ɗau azumi har sai kun ga jaririn wata, wala tuftiru, kada ku sauke, hatta tarau, sai kun sake ganin jaririn wata. Fa in gumma alaikum, sai ce fa akmilul iddata 30. Can ya ce faqadru lahu. Kaga faqadru lahu za ta iya ɗaukar manoni da yawa. To amma wannan ruwaya ta fassara mana me ake nufi da faqadru lahu, shine fa akmilu al-iddata 30, ku cika ya zama 30. Wanne ne zai zama 30? Wannan Sha'abanan sai ku mai da shi 30. In ya so sai ku tashi 30 ya cika kenan. Kaga jibi ko an ga wata ko ba a ga wata ba, an san Ramadana ya tabbata. Haka nan kuma in ba mu ga Shawwal ba, shi ma sai mu cika Ramadana ya zama 30. Kaga jibi sai a tashi da wato a tashi da sallah. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna al-hilala ru'ya fi zaman Uthman bin Affan bi ashiyin. An ga wata a zamanin Sayyidina Usman da yamma. Falam yuftir Usmanu hatta amsa wa gabati shamsu. Amma Usmanu duk da haka bai wato sauke azumi ba hatta amsa, sai da ya yammatu, wa gabati shamsu, rana ta faɗi. Shine tabbas ɗin ganin watan kenan. Qala ya samitu Malika yaqulu fil ladzi yara al-hilala ramadana wahdahu. Yawa gashi nan ga matsalan nan. Mutum ne aka tambayi Imamu Malik ko samitu Malikin yaqulu fil ladzi yara hilala ramadana wahdahu. Mutum ne ya ga wata shi kadai. Kai kadai a garin nan ma za ka ji kunya a ce kai Malam Mudi ziki ta mallo. Anya Malam Mudi ba ƙarya kake ba kuwa? Ce wallahi na gan shi jama'a, ni na gan shi. To ya aka kai kadai ne kake da kyan ido? Ga su Malam Shehu da kusa da kai, su ma shekarun ku ɗaya, duk ba su gani. Ga matasa duk ba su gani ba. Malam Shehu, kace kai kadai ka ga wata. A malam, to kaga sai kanka sai a fara tuhumarka. To amma dole ka faɗa tunda ilimi ne. Annahu yasumu, aje Imam Malik ce ya ɗau azumin sa, wala an bagi lahu an yuftira, domin shi ya samu hujjar da zai tsaya a gaban Allah ya gani. Idan ya ga ya faɗa ba a yadda ba, to shi ya ɗau azumi, amma ba zai sauke ba sai tare da jama'a. Amma ya ɗauka, amma kai ce kowa ya ɗauka, shi dai ya ɗauka. An je lahira, me yasa ka ɗauka? Ya ce Allah na gani kuma ka san na gani, na da hujja tsakanina da kai, kuma dama dan kai nake addinin nan. In na gani in ka sani, in ban gani ba nace na gani, Allah ka sani, ni tabbas na gani. Kaga ya samu hujjar da zai kare kansa a gaban Allah. To idan ya ki ɗauka, lahira aka tambaye shi yasa ka ɗau azumi, ce to ana gaya jama'a ba sai da ba, to gashi ka zo kai kaɗai, to ba jama'a, kaga ƙara ka ɗauka. La yanbaghi lahu an yuftira. Imam Malik ce sam baya halatta gare shi shi ya ki ɗaukan azumi. Wa huwa ya'lamu anna zalika al ya tabbatar shi a yaƙinin sa gobe Ramadan ne, sai ya ki ɗaukan azumi saboda jama'a ba su yadda ba. Qala wa marra al hilala shawwalin wahdahu. Bambanci kuma wanda ya ga kuma Shawwal shi kadai, to fala yuftiru, fa innahu la yuftir. Imam Malik ce ba zai sauke ba shi kuma, don ba a yin sallah shi kadai sai jama'a sun gani. Bambanci wancan fara azumi ne, ta ka fara kai kadai, amma wajen sallah kenan tunda kai farawa kai, kaga jama'an suka je suka yi, in suka yi 29 kai kayi 30, kaga da sauƙi. To amma in ka ce kaga na sallah ka fito kai sallah, to ka haɗa fitina a cikin jama'a. Dan zaka fito kai sallah kai kaɗai, wasu su bi ka, sai a samu rabuwar kan musulmi. To da ku a samu rabuwar kan musulmi, ƙara a fasa idin. Dan idin wani ya ce wajibi, wani ya ce mustahabi, wani ya ce sunna ne. Haɗin kai tsakanin musulmi fa. To wajen raya mustahabi an yadda a ruguje farilla da wajibi. Wannan shine ake kira fiqhun sharru sharraini da khairul khairaini. Idan alheri biyu ya faɗu, wanne za a yi mafi alheri? Idan sharri guda biyu ya haɗu, wanne za a yi mafi ƙarancin sharri? To kaga baka aje ba, kai kaɗai zai shafa. In kuma ka fito kai sallah, wani fitinan nan sai ya zo ƙofar gidanka ya ma kiran sallah, tunda ba kai sallah ka kaɗai ba. Ko a cikin gidanka kai sai an gaya wa jama'a cewa Allah wani ai mu mun yi idi. Wani sai ya fito ya faɗa mun yi idi mu.
Dan kawai a samu fitina. To shi yasa saboda kaucewa fitina, Imam Malik yana tafiya da fiqhunsa tare da saddu zari'a, toshe kafar barna. Ko abu yana da mahimmanci ka yi shi, idan ka ga yinsa zai kawo fitina, in dai ba wajabta maka Allah ya ba, to ka kauce masa. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo aka yi fatahu Makka, sai ya ga yadda Qurayshawa suka gina Ka'aba ba haka Annabi Ibrahim ya gina ta ba. Shi ƙofa biyu wa Ka'aba, ƙofar shiga da ƙofar fita, kuma ƙofarsa shi a ƙasa take, ba a yi mata sai an hau da tsani ba. Suka Qurayshawa sun sa tsani saboda sun ga dama za ka shiga. Yanzu baka ga keken tsani ake kawa zungurere ba, amma da ƙofa a ƙasa take, a buɗe take, kowa zai iya shiga ya fita, kowa duk alhajin ya je ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Amma sai suka yi ƙofa a can sama, suka hana kowa shiga sai wanda suka ga dama. Lokacin Annabi Ibrahim kuma ƙofa biyu gare ta, ƙofar shiga a ƙasa da ƙofar shiga, ba a yi ta can sama ba, kamar ƙofar shigowa masallacin nan take, ga wata kuma ƙofa a nan, ga wata a nan, sai ka shigo nan ka fita ta nan. To sai suka yi mata ƙofa can sama. Sannan akwai wani ɗan ƙarashe a cikinta, a cikin wannan gurin da ake kira Hijiru Ismail, wanda shi ba a sa shi a ciki ba. Sai Annabi Ibrahim, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa Nana Aisha, in banda mutanenki na Makka, ɗan uwanki da danginki da sauransu da wanda duk namu ne, ba su daɗe da shiga musulunci ba. In mutum bai daɗe shiga musulunci ba, komai za a yi a gabansa ba sai ya gama fahimta addini gaba ɗaya, wani abin zai masa nauyi. Yace da na sa an rushe Ka'aba yau an canza mata gini akan yadda Annabi Ibrahim ya gina ta. Amma saboda sai ya zama fitina ga wani, sai ce to wato duk ma ashe shirye-shiryen da ake dan a zo a rushe mana Ka'aba ne. To wani sai wannan ya zame masa fitina. To shi yasa ya batta. Haka akwai munafikin da ya dinga cutar da addini. Umar ya zo ya nemi izini a ba su dama sahabbai su kashe shi. Annabi ya ce la, li Allah ya tahaddasa nasu anna Muhammadan ya qatulu ashabahu. Kada ku aikata haka, don sai a je a yi ta yaɗa labari cewa gashi nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kashe mabiyansa da sahabbansa. Tunda na nesa ba su san cutar wanda yake ba a fili ba ce, ta zagon ƙasa ce, ta maƙarƙashiya ce, ta kutun gwila ce, ba a fili ya fito yake zagon ƙasan ba. Sun an kashe shi, na nesa za su ga kamar an kashe sahabi. To daga nan wanda duk ya sha'awar zuwa musulunci sai a tsorata shi ya ƙi zuwa. Kafafen yaɗa labarai sai su yaɗa wannan ɓarnar. Shi yasa ba komai ne ya kamata kai magana a social media ba, ba komai ne ya kamata ka gaya wa kowa da kowa ya sani ba. Kun ga Imam Ali ya duba maslaha a nan, wajen ɗauka ya ce ka ɗauka, wajen ajewa ya ce kakka aje sai jama'a sun gani. Li'annan nasa yattahimuna, ice domin ana iya tuhuman mutane ala an yuftira minhum man laysa ma'munan, cewa wanda ba amintacce ba zai iya shan ruwa ko zai iya saukewa. Wa yaqulu ulaika idza zahara alaihim, wani idai bai nagare su an qadira ainal hilala, cewa mun ga wata. Wa marra al hilala shawwalin naharan, wanda kuma ya ga watan Shawwal da rana, fala yuftiru, shi ma ba zai sauke ba. Wa yutimmu siyama yawmihi, sai ya cika azumin sa na ranar. Zalika fa inna ma huwa hilalu lailatin lati ta'ati, domin watan na gaba ne. Shi ma ya ce ko kaga hango wata da rana, da wani sai ce la, ga wata da rana, na jiya ne ko na gobe? Imam Malik ya ce to na gaba ne, saboda a kauda fitina, kada wani ya ce jiya ya kama. Sai Malik ya ce a ɗauke shi na gaba ne saboda a zauna lafiya. Ala haya wa samitu Malikan ya ƙulu iza saman nasu yawmal fitri, idan mutane suka yi azumi a ranar sallah, wa hum yadhunnuna, suna ɗauka annahu min Ramadana, suka ɗauka cewa wannan a Ramadana ne. Faja'ahum thabtun, sai ga tabbatacciyar magana ta zo musu ta ganin wata, annal hilala Ramadana qadru iya, ai an ma ga wata qabla an yasumu bi yawmin, kafin su ɗau azumi da kwana ɗaya an ga wata. Wa anna yawmahum zalika ahadun wa thalathuna, cewa su suna wato daren 31 ne. Ashe sun yi kuskure a wajen ɗauka, an sun miss ɗin kwana ɗaya, sun ci abinci a farkon wata, sun ɗauka Sha'abana ne ya cika 30. To sai da aka zo sun yi azumi 29 ba ga wata ba, suka yi na 30 ma ba ga wata ba, sai a daren 31 aka ga wata. To sai a ɗauka mistake suka yi a wajen ɗaukowa. Kaga yanzu kowa ya hau kansa ya yi me? Ya rama ɗaya. Ice fa ja'ahum thabtun, sai tabbataccen labari ya zo musu, anna hilala Ramadana qadru iya, an ga wata na Ramadana qabla an yasumu bi yawmin, Kafin su yi azumi da kwana ɗaya. Wa anna yawmahum zalika 31, wannan daren nasu shine dare na 31. Fa innahum yuftiruna fi zalika al-yawmi, sai su kawai su sha, kowa je karya azumin, tunda azumin bai yi ba kenan. Ayyata sa'atin ja'ahum al-khabaru, a kowane lokaci labarin ya zo, sun da rana ne, da yamma ne, da safe ne, kawai su karya azumin. Gaira annahum la yusalluna salatal idi, sai dai in yamma ta yi ba za a yi sallar idi ba, sai a bari sai gobe. Labarin ganin watan sallah bai zo ba sai bayan azahar ana azumi, sai wani ya ce an ga wata jiya, kaga ashe yau sallah ce. To kuma gashi an riga an sa an yi zawali, to ba za a ce a maza a je a yi wanka a shiryo a zuwa idi ba, tunda azahar ta wuce, sai a bari gobe a yi idin. Sai a yi idin kenan ranar 2 ga watan Shawwal za a yi idi. So da aka duk sanda aka yi mistake ɗin ranar sallah ba a samu ganin wata ba, aka ɗauka Ramadana ne, sai da aka ana tsaka azumi labari ya zo cewa wannan rana ita ce 1 ga watan Shawwal. To in kafin zawali ne, sai kowa ya karya azuminsa, a je a yi wanka a zo a yi sallar idi. Idan ko sai bayan rana ta yi zawali an yi azahar, azahar ta yi, to sai a je a ci abinci, sai na a jinkirta idi sai gobe sai a yi idin. Dama babban manufar idi shine haɗuwar kan musulmi, ko da an ƙwace ranan, an kauce wa ranan da kuskure, wannan ba shine abin dubawa ba, abin da zai haɗa kan musulmi. Gaira annahum la yusalluna salatal idi, sai dai ba za su sallar idi ba in kana zalika ja'ahum ba'da zawali shamsi, in dai labarin nan ya zo musu ne bayan rana ta yi zawali. To kun ga shi ganin wata an gina shi akan abu mai sauƙi, ba a gina shi akan ilimi mai zurfi wanda za a ce sai ka iya ilimin falaki, sai ka san sunan manazil, sai ka san kaza. In aka ce kowa ya iya wannan, wani ai har ya mutu ma ba zai azumin ba. Yasa aka gina shi akan abu mai sauƙi, ka gani ka ɗauka, ka gani ka sauƙi, kalas. A ganan maka ka ɗauka, a ganan maka ka sauƙi, shikenan ka huta. Amma ka ce a'a, ai wata in ya fito da rana a lissafi ya nuna na jiya ne, Imam Malik ka ce ka ɗauka na gaba ne, ba ka huta ba? Shikenan. Akwai ilimi mai zurfi da za ga wasu zo suna ta bayani, suna ta bayani. To kai da ka san wannan, sai an tsaya an jira ka, kaje ka yi digiri a kan wannan fannin na astronomy ko astrology ko wani abu, sannan ka zo ka gaya mana an ga wata. An gina shi ne akan yadda shi sa ga mutanen ƙauye su suka kafe abin da gaya musu tun farko, sai fa an gani. Yawwa, yawwa, duk bayanin da kake, wani falaki, wani waye, wani waye, shi ba ƙauye shi fa sai ya gani. Eh, yan ganin wata kuma gaskiya yan ganin watan shi ne asali. To amma inda suke samun matsala, in wani ya gani su ce musu yadda ba, nan ne kawai matsalar. Amma asali wanda ya gina azuminsa akan ganin wata, ai ya gina shi akan nassi. Matsalar ka ce baka yadda da ganin wani ba sai naka, to ina ka samu wannan nassi? In Allah ya jarabce ku mutanen ƙauyen suka makance, to ya za ku yi? Ka san dai duk makaho ba zai dogara da ganinsa ba, dole ya dogara da ganin wani. Dole a ganin masa, saboda alar da zai ganin, ko idan ya yi dindirmi, ko ya yi hakiya, ko yana ƙaiƙayi, ko yana ciwo, ka gani? To dole a haƙura da wannan. To kenan matsalar ganin wata matsala ce mai sauƙi. Matsalar gani, ka gani ko a gane maka. Kenan matakan gani guda nawa ne? Matakan ganin wata guda nawa? Guda huɗu. Na farko, wanda ya gani shi kaɗai. Menene fatawar Imamu Malik akan mutumin da ya ga wata shi kaɗai ya ba da labari ba a yadda ba? Zai azumi ko ba zai yi ba? Wanda kuma ya ga watan sallah shi kaɗai ya faɗa ba a yadda ba, zai sauke ya sallah ko ba zai sauke ya sallah ba? Da aka fatawar Imamu Malik a wajen ɗauka, in kai kaɗai ka gani ka faɗa ba a yadda ba, to kai kana da hujja a gaban Allah cewa ka gani, ka ɗau azuminka. Amma saukewa, ya ce ba za ka sauke ba, domin saukewar gobe sallah ce. In kai kwalliya ka fito sallah, za a samu mutum biyar su bi ka, sai ya zama an yi sallah ka yau, an yi ta gobe, an yi jibi, an yi gata. Wata zai ga sallah ana yin biyu ko ana yin ma uku. Daga nan manufar haɗa kan musulmi daga cikin wa tasimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu, sai kaga an samu matsala. Sannan na biyu, idan mutum ɗaya ya gani kuma ya je ya gaya ma hukuma ta yadda, za a ɗauka? Saboda me? Saboda hujja hadisin Abdullahi ɗan Umar Cewa mutane sun tafi ganin wata, na gani na gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauka, ya umarci mutane suka ɗauka. Sannan na uku shine mutum biyu su ga wata kuma a tabbatar biyun nan adalai ne, shi ba za a yi me? Za a ɗauka. Na huɗu, aljama'atul mustafida, jama'a da yawa su ga wata kuma a yadda da ganin su, a yi me? A ɗauka. Idan daren 29 ya zo sai kuma aka yi hadari ko aka yi hazo ko ƙura ko? To, ba a ga wata ba, ya za a yi? Sai a ƙaddara a ɗau azumi gobe ko ku a ƙaddara shi 30? Mun ce a ƙaddara zai iya ɗaukan a ƙaddara ya cika, gobe a tashi da azumi, ko a ƙaddara bai cika ba, a cike ɗaya, jibi a tashi da azumi. Sai ruwaya ta zo ta ce mana fa akmilul iddata 30, ku cika idda 30. Kenan kaga yau shakki ba za a yi azumin sa ihtiyadan ba, a ce ko dai man sama yawma shakki faqad asa Abul Qasim. To haka ba za ka yi ba, sai dai azumin nafila ne ka saba yi ya faɗo ranar, sai ka yi da nufin nafila ɗin. To sannan idan ba mu ga wata ba kuma ba labari bai zo mana an ga wata ba, sai da aka wayi gari muna zaton ɗaya ga 30 ne ga Sha'abana, muna tsakar cin abincin, muna shan ruwanmu, sai labari ya zo mana tabbas cewa ashe an ga watan, mu ne ba mu samu labari ba. Ya za mu yi? Sai mu kame bakinmu, bayan sallah sai murama ɗaya, shine ƙauli raji. To haka nan idan kuma can sallah muka yi azumi 29 ba mu ga wata ba, a'a, muka yi na 30 ba a ga wata ba, sai kuma labari ya zo mana muna daren na ishi 31, tunda dole mu ajiye, sai aka ce to ai yau aka yi sallah, yau ne sallah. To ce to wannan labarin da ya zo mana na yau ne sallah ya dangana ga yaushe labarin ya zo mana. Ya zo mana ne kafin azahar ko bayan azahar? Idan labarin ya zo mana kafin azahar ko bayan azahar, Imam Malik ya ce mu karya wannan azumin na ranar sallah ne, kuma haramun ne a yi azumi ranar sallah. Da haka mu sauke wannan azumin na ranar sallah, mu ci abincinmu. Amma sallah fa, sai ce idan ƙabilar zawali ne labari ya zo mana, mu je mu sallah. In ba da zawali ne ya zo mana, to gobe sai a yi sallah. Kun ga wadih ko? To, babu man ajma'a siyama qabla al-fajr, babun wanda ya ƙudiri niyya kafin alfijir ya keto. In za ka yi niyyar azumi, daga cikin abubuwan da suke inganta azumi ya zama ingantacce karɓaɓɓe, sai an kiyaye abubuwa guda biyar. Azumi yakan zama wajibi ne akan muslim, balig, aqil, hadir, ba musafir ba, muqim kenan, ba musafir ba. Sannan sahih, ba marid ba. Sannan mace ce khaliyatu min al-haid wan nifas idan mace ce. Wannan su ne sharaɗi guda shida na ingancin azumi. Azumi yana zama wajibi akan musulmi. To idan wani ba musulmi ba ne, sai ya zo 12 rana ana Ramadana ya musulunta, zai riƙe bakinsa? Zai riƙe bakinsa, in ji malamai da yawa. Suka ce tunda ya musulunta yanzu kuma azumi ya zama wajibi a kansa, amma ko bai ɗauko ba, sai ya ce to ka riƙe bakinka zuwa faɗuwar rana, gobe sai ka fara azumi saboda alfarmar Ramadana. To an ce musulun kenan. To aƙil, sai mahaukaci ana tsakar Ramadana sai ya warke. Da mahaukaci ne tuburan, sai ya warke a tsakiyar Ramadana. Shi ma sai a ce mai ya dangana ga sabon haukan. Mun ga cewa wani kace ya riƙe bakin sai ya koma mahaukaci. Shi ma sai a gwada shi a ga in ya zai iya riƙe sai ya riƙe. To haka nan kuma an ce balig, sai yaro ya balaga da rana, tsakiyar rana, shi ma sai a ce me ya riƙe bakinsa shi ma. Ko musafir, shi ko musafir ka yi niyyar tafiya, kamar yanzu ka san gobe za ka yi tafiya kuma a Ramadana ne, ai kaga in kana son ka aje azumi tun da asuba ba za ka ɗau niyya ba. Ka ɗaura kayanka, ka sai tiket ko na mota ko na jirgin ƙasa ko na jirgin sama ko na jirgin ruwa, za ka yi tafiya, ko mota ka ce ka sa an yi full tanki, An shishirya za a yi tafi, sai kuka tashi baka azumi, sai kuma aka fasa tafiyar. Za ka ci gaba da cin abinci ko ba ka ci gaba? A za ka ci gaba. Ai shari'a ce ta baka dama ka ci. Wannan ai ba imsaki ba ne, ba ma azumin. Za ka iya ci gaba da cin abincinka tunda ka riga ba ka yi niyyar azumi ba, kuma dama shari'a ta maka sauƙi ka sha azumin kana tafiya. To mutum ne kuma ya dawo daga tafiya, tunda ya ajiye azumi saboda tafiya, kuma zo tarar da matarsa ita kuma ta gama al'ada, ita kuma ta ma tana cin abinci. Tunda ta gama al'ada da rana ta yi wanka, ai ba ta ɗau azumi da rana ba, za ta iya ci gaba da cin abinci har zuwa faɗuwar rana. To ka koma amalar aure suka yi a lokacin, babu matsala. To ko mutum ne sai yake cewa kai, tafiyar nan ina ga da sauƙi, sai ya ɗau azumi, yana ga kamar nan zuwa Abuja ai kilomita 300 da wani abu daga Kano, ba matsala. Sai ya ɗau azumi, tunda an matafiyi an ba shi dama uku. Dama ta farko, za ka iya ƙin yin azumi wa illam tanalhu darurata, in ji mai risala, ko da baka hango wata matsala ba, kawai saboda tafiya za ka iya aje azumi. To sai ka ɗauka, sai da ka ɗauka sai kana ga tafiya za ta yi sauƙi, kuma sai ta ƙin sauƙin, aka sha wahala, mota taya ta samu matsala ko inji ya samu matsala, aka tsaya aka ta gyaran mota, rana ta ta dukan ku. Da kana ga AC ne za ku kai, sai kuna zuwa wani guri kuka taka kuka yi fanco, ko mota ta tsaya, ko mai caji ce cajin ya ƙare misali. To kaga an tsaya a nan, to abin da za a yi sai a ci abinci. Ya ce laysa minal birri asyamu fi safari. An ga wani mutum ya ɗauko azumi ana tafiya, sai kuma ya zo ya shiga wahala, aka tsaya a kansa ana masa fifita, ana masa inuwa. Sai annabi ya ce me ya faru? Aka ce alaihi salatu wasalam, ai ya ɗauko azumi ne ana tafiya. Ya ce to ya sauƙi, ya je ya sha ruwa. Laysa minal birri asyamu fi safari. To amma sahabbai ana tafiya wasu suna azumi, wasu ba sa yi. Masu yin ba sa tuhumar marasa yin, marasa yin ba sa tuhumar masu yin, saboda kowa ya ɗauko abin da zai iya ne. Amma an tashi yin aiki kuma marasa yin sun fi yin aiki. Sai ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajri, wanda ba su ɗauko azumi ba yau sun fi samun lada. To kun ga wannan kenan. To saboda haka in za a tashi da azumi tun asuba kafin alfijir ya keto, za ka ƙudire niyya fa ba a baki ake ta ba, a zuci ne. Kaka ce nawaitu an asuma ramadana salasina yawman aw 29 yawman lillahi ta'ala ala mazhabi malikin. Ba sai ka faɗa ba, ita niyya tsakanin mutum ne da Allah, ba tsakaninsa ne da wani ba. Kudirewa za ka yi a ranka, zan tashi da azumi gobe don na bauta wa Allah. Shikenan. Niyya ɗaya kuma ta isa duk Ramadana 30, in dai ba an samu ka sha wasu ba, sai ka sake jaddada niyya. To da haka kenan abubuwan da suke lalata azumi guda takwas ne. Na farko, rashin ɗauko niyya. Idan mutum bai niyya ba shi da azumi, ko kuma ya ɗauko niyyar ya ce ya fasa. Da rana kawai kace ni azumin nan ma da na ɗauko na ma fasa. To fasawa na yi ta rushe niyya. Kaga abu biyu kenan. Na uku, mutum ya yi ridda. Sai da ya ɗauko azumi ana tsakai sai ce anya azumin nan kuma wajibi kai, ni ba ma yadda Allah ya wajabta azumi ba. Ya faɗa haka. Ya yi ridda misali da gangan. To kaga ai kin ɗauko niyya, fasa niyya, yin ridda duk suna ɓata azumi. Cin abinci da gangan. Abin da yasa aka ce da gangan, wani zai iya cin abinci da mantuwa, wani ya ci da kuskure, wani ya ci da jahilci, wani a yi masa tilas ya ci. Duk waɗannan hukuncinsu ya bambanta da wanda ya ci da gangan. Haka sha da gangan, wani za a iya ya sha da mantuwa ko da kuskure ko da jahilci ko a yi masa tilas ya sha. To wanda ya sha da gangan hukuncinsa ya bambanta. Haka saduwa da iyali da mantuwa ko da kuskure ko da jahilci ko da tilas, shi ma ya bambanta da wanda ya yi da gangan. Ƙaƙaro amai da gangan da kuma aman ya zo da kansa ya rinjaye ka, ya zo ba kai ka ƙirƙiro shi ba. Duk kaga waɗannan suna cikin abubuwan da. Sannan mace tana al'ada sai ta ɗau azumi saboda ta ga babu al'adar, sai da rana sai al'adar ta zo, kaga azumi ya kare. Ko mace ta ɗauko azumi sai ta haihu, jinin haihuwa ya zo, kaga ba azumin ranar. Zuwan jinin al'ada ana azumi, zuwan jinin haida ana azumi, duk suna karya azumi. Sai ta bar wannan azumin ta rama shi bayan sallah. To waɗannan su ne sharuɗan wato ingancin azumi.
Malam, wannan na farkon zai rama ne?
Wanne?
Da ya musulunta da rana.
A'a, ba zai rama ba shi. Ai tunda shi iya abin da ya samu a musulunci kenan. Kaga azumin ai bai hau kansa ba sai da ya zo rabi. Eh. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عبد الله بن عمر أنه كان يقول لا يصوم إلا من أجمع الصيام قبل الفجر. Ba zai ɗau azumi ba sai wanda ya ƙudura azumi tun kafin alfijir ya keto. Kaga kenan niyya dole ta zama da daddare. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عائشة وحفصة زوجي النبي صلى الله عليه وسلم بمثل ذلك. Su ma sun irin wannan fatawar ta Abdullahi dan Umar kenan. Fatawar Nana Aisha tana da fatawar, Hafsa tana da fatawar, matan Annabi alaihi salatu wassalam. Abdullahi dan Umar ma yana da irin wannan fatawar ta cewa lalle sai an ɗauko azumi da daddare, kuma ya dace da hadisi ingantacce. Ba ma ja fi ta'jilil fitri, babin da ya zo cewa da an ruwana ta faɗi a sha ruwa. Kenan in muka duba hikimar Allah, can an matse, nan ma an jawo shi, an jawo nan, an jawo nan. Kaga an ce lokacin sahur ya zama daidai lokacin da yake abin nan alfijir ya kusa keto ake son a gama sahur, ko ta'ajilil fitr wa ta'khir sahur. Shi sahur ana so a jinkirto shi, kakkai sahur ƙarfe 3 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 1. An fi son idan ana yin sallar asuba 5:30, to kai kuma ka ƙare sahur ɗinka 5, ya zama tsakaninka da keto alfijir akwai minti 30 da za ka yi ta zikiri, ka yi ta salati har alfijir ya keto. Ko kuma an ce ana yin sallah asuba ƙarfe 5, to ya zama 4:30 ka gama komai na sahur ɗinka. Wannan minti 30 ya ishe ka kai ta addu'o'i tsakanin sahur ɗinka da me da keto alfijir. Amma wanda ya makara shi kuma za mu ji a can gaba, in mutum ya makara ya farka daidai kan boda ta keto alfijir, kama alfijir yana ketowa 5 daidai, sai ka tashi 4:59, kaga sai an wurga loma kenan, an wurga loma, minti 1 rage maka na? Eh, minti 1 rage maka. To wani kuma bai sahur ba gigicewa yake, wani kuma ya sahur din sai ya gigice. Akwai wanda ya ce min shi in dai ba ruwa ya sha ɗan kaɗan ba, to in ya ci abinci to baya jin daɗin azumin sosai, sai dai ɗan sha ruwa ko ya ci. Shi yasa ake ganin lokacin sahur ma a ci dabino, lokacin shan ruwa ma a ci dabino, lokacin sahur ma a sha ruwa, lokacin buɗe baki ma a sha ruwa. To wani kuma sai ya wurge loma malmala 5 tukunna sahur, wani sai ya sha kunu, wani sai ya sha koko, wani kowa akwai abin da yake sahur da shi, ya dangana ga yanayin jikinka. Shi yasa ba za a iya cewa ga abin da ya kamata a yi sahur da shi ba, kowa ya duba ya jikinsa ke karɓa. Wani da madara zai yi, wani da abinci zai, wani da ruwa zai yi, wani da dabino, wani da kaza, yadda yin jikinka zai iya ɗauka kuma ba za ka sha wahala ba. وحدثني يحيى عن مالك عن أبي حازم بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي أن رسول الله قال لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. Da ma su kushe ba cikin alheri mutuƙar suna gaggauta alfitra, buɗe baki. Rana ta faɗi ayi buɗe baki, ba jarumta ba ne mutum ya zauna ce ni ai sai na ƙara ma awa ɗaya, sai na ga gari yayi dinɗin. Ko wanda suke ganin tunda an ce sun matin mu siyama ilal laili, su laila a gurin su sai sun ga gari yayi baki. Su da yake ba Laraba ba ne, kaga ajami ne, ba su san laila a wajen Larabawa da ashi da asila, bukratan wa asila, da masa da sabah da lail da nahar. A wajen Larabawa sai ka je ka yi zurfin bincike me suke kira lailu. Wani ya ɗauka duhun shine lailu. In dai baka gano rana a wajen Balarabe an samu lailu. Dama rana fa tana na ita, kai ne baka gano ta saboda ta wuce level ɗin da zaka hango ta. To lailu kenan a gurinka. Shine bidayatul lail, farkon daren. Duhu kuma suna ne na juzu'in shi ma daren. Idan yayi ja sunansa daban, in yayi baki sunansa daban, in yayi taurari sunansa daban. Duk kuma a cikin dare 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 din daren yake farawa. Farkon dare faduwar rana, ƙarshen dare. Shi yasa kaga ai ketowa alfijir cikin dare ne ko cikin safiya ne? In alfijir ya keto gari ya waye. In alfijir ya keto gari bai waye ba? Menene wayewar gari? Ketowar alfijir ko ketowar rana? Kenan sallar asuba sallar dare ce ko sallar safiya ce? Na?
Sallar rana ce? Ta dare ce? Dan ita ba a yin ta, ana yin ta ne kafin rana ta fito. To fitowar rana shine safiya koko shine karewar dare? Wanne ne karewar dare tsakanin ketowar alfijir da fitowar rana? Ketowar alfijir. Kun ga shi sa abin kawai ka bi manzo Allah ka huta. Kawai ya ce rana ta faɗi kawai aje ka aje kawai. In ka tsaya wani lissafe lissafe da wani ƴan lugar ta cikin cokali, to sai a samu matsala. وحدثني عن مالك عبد الرحمن بن حرملة الأسلمي عن سعيد بن مسيب أن رسول قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. إيدي ديني. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان كانا يصليان المغرب حين ينظران إلى الليل الأسود قبل أن يفطرا، ثم يفطران بعد الصلاة، وذلك في رمضان. Yace Abdullahi, Sayyidina Umar da Sayyidina Usman sun kasance suna yin sallar magariba hina yanzu rani illa lailil a lokacin da suka ga dare ya fara dan duhunta kafin su buɗe baki, sun man sannan su buɗe baki bayan sun yi sallah, wa zalika fi Ramadan. Amma wannan ya saba wa hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in an kira sallah shi sai ya fara cin abinci kafin ya yi sallah, su kuma sun yi sallah suke cin abinci. To an samu fatawar sahabi ta ci karo da hadisi, wanne ake ɗauka? Sai a ɗauki hadisin manzo Allah tunda shine asali. To Allah ya samu dace. To sai mu tsaya nan gurin, mu tashi baba jafi siyamul laziz bihu junuban fi Ramadana, wanda ya waye gari da janaba a Ramadana shi kuma ya zai yi nasa al'amarin.